Fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart-touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu, saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin 'ya'yanmu da jikokinmu.
Ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asabe, me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani?
Akasi. Akasi.
Ka san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka.
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki mishi na tona min asiri zaki.
Akasi. Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara cikin addinin Musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai, mugun mutum azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki. Ni kake zagi?
Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai gare ki.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin ruhina ba.
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.
Agaje ni, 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 agaje.
Haka ne wallahi. Hai. Wato dai baki saki ba ni ke son ba ko? Sai ki haɗa mun gaba ɗaya.
Dan ba na son kamar kishi ba.
Ni kuma kiba ne ba na so. Za ki ga na maka translating wannan abubuwan.
Ko su yana da kyau.
Ko?
Ko na rufe maka wannan ɗin yanzu.
Ko rufe wannan ni ba shi. Zan gaya miki. Ai namiji da ba shi da aure. Hello? To a bari gobe mu haɗa a ofis ma. To.
Me ya faru?
Gidan ciyaman zan je.
Shi ciyaman ɗin ne ya kira ka?
Ai shi baya nan, ya kwata ne baya nan, matarsa ce ta kira ni.
To shi kenan.
Bari in shirya in je. A ce kawai na je ko me zan da wasu baƙi ne suka zo. Bari in je in shiga sai in je ko.
Mansur, ina son kai hankali da matan nan.
Sannan kuma duk abin da za ka yi a rayuwarka, ina son ka kula da Allah da kuma dokokin da ya ɗingiya maka.
Shi kenan insha Allah.
A dawo lafiya.
Kai agaji, kai agaji na dan Allah ka agaje ni.
Agaje na Allah, rabbi Allah, kai agaji na Allah.
Taho gurina dan Allah ka agaje ni. Ni ce matar ka tun a farko, kar da ka ce za ka juya baya.
La la la, dan Allah ki agaje ni, in na zo na gare ki na ya haramci, kin ga ko dole na juya baya.
Mijina a farko bana so ka juyan baya. Biyo ta nan gabana, kar da ka ce za ka canja hanya. Da tsohuwar zuma ake yin magani, ka daina kunya. Matso nan gurina, bani so ka dinga matsawa baya. A yanzu gani gaka, bana so ka ce za ka juyan baya.
La la la, dan Allah ki agaje ni, in na zo na gare ki na ya haramci, kin ga ko dole na juya baya. Ki ban guri in je, kar ki saka ni cikin jalala. Ban so a ce da ni da ke yau mu saba Allah. Na yi miki magiya, zan so da ki duba Allah. A da kike mata ta, yanzu ko fuskar ki sai dai kalla. Banni in tafiya ta, bana so wata rana in jiyo kunya.
Taho gurina dan Allah ka agaje ni. Ni ce matar ka tun a farko, kar da ka ce za ka juya baya. Yau na yi da shegun tsinkar na sha fama. Na yi ban ruwa ya yi tsiro ya yaɗo da dama. Butulci babu daɗi, ga shawara ta karkaso ma. Ni dai ka ji kirana, bani so a ce sai na ɗauko koma. Mijina na farko ya ka taho, kar ka juyan baya.
La la la, dan Allah ki agaje ni, in na zo na gare ki na ya haramci, kin ga ko dole na juya baya.
Kai agaji. Kai agaji. Kai agaji.
Ki bar zancen nan naki mai kama da tashe. Kin ga kin yi amanki ya ki zo tsuguna ki lashe. Wata na bara wata karin magana ta Bahaushe. A da can a baya kin samu baraka, yanzu ko na toshe. Komai ya wucewa domin bani so in tuna baya.
Taho gurina dan Allah ka agaje ni. Ni ce matar ka tun a farko, kar da ka ce za ka juya baya. In ka san wanga hanya, ai wata hanyar baka sani ba. Wannan aikin na manya ne, yaro ba zai iya ba. Komai ya faru kanka, kar da ka ce kuma ban faɗa ba. Taho kai tafiyar ka, wata rana ni da kai miya arba. Za ka zo gona kana kuka, zo taho wuce ga hanya.
La la la, dan Allah ki agaje ni, in na zo na gare ki na ya haramci, kin ga ko dole na juya baya.
Taho gurina dan Allah ka agaje ni.
In na zo na gare ki na ya haramci, kin ga ko dole na juya baya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Mansur. San da zuwa. Zauna mana.
Ah, to ai ban ga baƙi mai wai kike magana ko suna ciki.
Wai Mansur kenan, ka zauna mana.
Tabaranki da kin ce zan yi magana da baƙi ne kuma na shigo ban ga baƙi. Sannan kuma na ga gidan shiru. Kuma da na so na dai ga wannan canji a gidan. Ban ga masu gadi ba, masu aiki, ban ga kowa ba. Kai sai nan da na shigo ganki.
Mansur kenan, ai ba kowa. Daga ni sai kai sai Allah. Mu kashe, mu birne, ba mai jin mu. A Mansur, ba komai yasa na kira ka ba. Wasu abubuwa ne da na rasa shekaru 4 da suka wuce. Wanda wannan abin idan ba kai ba, ba wanda zai iya min shi.
Sakina. Ni fa irin wannan magana ce ba na so daga jiki tana fitowa daga bakin ki. Dan Allah ki haƙuri.
Kaga Mansur. Dan Allah ka fa san ina son ka.
Sakina, ina so ki tsaya ki ji tsoron Allah. Ki tuna kuma hakkin mutumin da kike zama na a gidan nan saboda shi. Ai ya kamata da ki duba wannan abuwa.
Kaga Mansur, ka daina maganar mai gidan nan. Mai gidan nan ba shi da wata rana ko amfani a wajena. Ba shi da wani amfani da zai iya mun ce yau gashi ya mun amfani a cikin gidan nan. Kai kaɗai zaka mun wannan abu.
To ni dai gaskiya ba zan iya. Kin gane ko? Gaskiya ba zan iya ba.
Mansur, dan Allah, dan Allah kai haƙuri, dan Allah, dan Allah Mansur.
To me kike so in miki? Ni ba abin da zan.
Ni ban ce ka dan Allah Mansur, haba, haba Mansur. Me yasa baka jin tausayi na? Eh?
Dan Allah Sakina.
Dan Allah Mansur, dan Allah ka tsaya mana, haba Mansur. Me yasa kake haka ne? Na kori kowa ne fa a gidan nan saboda in samu abin da nake so. Mansur, ka duba fa dan Allah.
Gaskiya ina jin tsoron Allah, ni ba zan iya wannan abin da kike so. Kin gane? Da Allah ki bani haƙƙi.
Ai wallahi na ɗauka ma yau za ku jima ne.
Baƙin ne da wuri muka tattauna abin da suka nemi mu tattauna sai suka wuce. Wala sai sha.
Eh, ga wannan ma wallahi yanzu na fitar da shi.
Ta shi.
Amma ni kan dan Allah Mansur, wai me yake damun ka ne?
Me kika gani?
At least ko ba komai dai na zauna da kai na tsawon watanni ko? A babu babu dai na san wasu halayenka. Kuma ko kai ka san cewa akwai abin da yake damun ka.
Na ce akwai abin da ke damun ni?
Ban taɓa musu da kai ba, kuma insha Allah ba zan yi ba Mansur. Ina son ka gaya min haƙiƙanin abin da yake damun ka, don ko kai ka san cewa akwai abin da kake ɓoyewa.
Lauya kenan. Ko da ma tambayoyin ku ba sa ƙarewa. Wani lokacin har sai kun ƙure mutum ya faɗi ƙarya.
Haba?
Haka ne ba.
Allurar ruwa mai rabo ka ɗauka, kwamin suna iyo husna in garmar mata.
Filin zaɓe muke zaɓa yarjewa zaki da ta zaɓe ni kai ko haƙuri ne za
Kai zato na zuciya zaɓi inda ni za ta yi na ɗari ka mutunci kwalliya nuni na an kai zaɓi na gunki.
Ka amma kin yi kyau.
Ai, na gode wallahi. Yau so nake mu fita tare. Kawai za ka ajiye ni ofis sai ka tafi abu.
Motar ki ba?
Wallahi lafiyar ta kalau, kuma yau dai kawai ina son mu fita tare da kai.
Ko? To kamar ƙarfe za ku tashi?
Ƙarfe 2, wataƙila ma 3.
Da kisa abin da ya faru? Za ki aje na ofis sai ki wuce. In ya so in kin dawo sai ki ɗauke ni.
Kai ɗin fa ba za ka fita da motan ba?
Kin san me yiwuwa za mu iya fita kuma akwai motoci a ofis.
Okay, to shi kenan. To me matsayin kasancewa ta matarka in har za ka ɓoye min abin da yake damunka?
Ba abin da yake damunka.
Ya za ka ce ba abin da yake damunka? To me yasa baka son haɗa ido da ni? In har kana da gaskiya Mansur, look into my eyes and tell me. Mansur, ko bai yi karatu ba, dole na san akwai abin da yake damunka, but you don't want to tell me.
Kawai dai jikina ne nake
Ni ma juyo guna Husna, Husna inda
Me yasa ba za ki yarda magana ta ba?
Kai ma ka san ina yarda da maganan ka kai tsaye. Ban san ka da ƙarya ba Mansur. Kuma duk problem in muna da shi, ko nawa ko naka, zama muke mu yi analyzing ɗin shi sannan mu nemi maganinta da kanmu, ba sai mun je waje ba. Ba sai mun je wurin wani ba Mansur. Mansur, me yasa kake son ka raba jikin da ya riga ya zama guda? Me yasa kake son ka nuna ni ba wata ɓangare ce na jikinka ba? Me yasa kake ƙoƙarin sa zarginka a zuciyata bayan kuma every day of my life ina gudun shi? Me yasa nake damuwa da damuwarka? Ka kuma baka ko nuna godiya da yadda nake treating naka.
Kira Husna, hakika ban kyauta ba. Tunda har yau kika fitar da hawaye saboda ni. Ba wai ina ɓoye miki matsalata saboda ba na so ki sani ba ne, ko kuma saboda a'a matsalata ba ta shafe ki ba, ba haka ba ne. Ina ɓoye matsalata ne saboda ina so in magance matsalar kafin ma ta zo gare ki har ki ji ta. Ba don kuma komai nake son yi wannan ba kuma illa saboda abin da yake cikin ki. Ba na so damuwar ta dame ni ta shafi cikin ki. Kin gane?
Aikina bai fi mini kai ba Mansur. Damuwarka ita ce matsalata, ba wata maganar aiki ba. Aiki ba sai in bar shi ba Mansur. Please. Baka da masaniyar cewa wataƙila ni ce zan magance matsalar taka. Kanin ta tana fa Mansur. Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka.
Yanzu ki tashi mu shiga ɗaki.
Alƙawari.
Kaya ne.
Ya Musa, salamu alaikum. Allah bai. Barka da zuwa. Kai ma yalla bai. Ya ne? Ya ka kalau wallahi Allah. Ya ofis. An ciyaman tun ƙarfe 8 ya shigo. Ya kuma bar message akan idan ka zo ka same shi a ofis ɗin matar shi.
Kai.
Wallahi.
Bari na ji.
Amma Mansur, wani akwai wani abu ne da yake faruwa?
Kamar ya kenan?
Dan na ga ciyaman ya zuba security a ƙofar ofis ɗinka akan idan ka zo kar su bari ka shiga.
Security a ƙofar ofis?
Wallahi.
Ina zuwa ta wurin shi.
Ban gaji ba, ni na da sanin gaji ga takardu a gaban ki, duk aiki ya yi miki yawa.
Kai ka san aikin ba zai yi ba in dai har kana gaba.
Assalamu alaikum. An ci gaba.
Waye ce ina neman ka? Waye ce ina neman ka? Me kake da shi? Kai, wai waye tsaya maka ne a ƙasar nan ko kuma a garin nan ko kuma duk duniyar nan ma gaba ɗaya?
To dan taurin kai, mutsiyacin banza. Kai, bari in gaya maka, ka buɗe kunnenka ka ji. Ban taɓa sawa a yi a ƙi ba. Sau ɗaya tak nake bayarwa sai sun aikata abu.
Ranka daɗe, wani abu ne ya faru?
Wani kai haƙuri kan ciwon ka ya tashi.
Mutumin banza kawai, ki rabu da shi. Kai, wallahi da ka taɓa wannan yarinyar, gara in ana ruwan sama ka je ka rungumi tarasa goma.
Yalla bai, kai haƙuri, ba maka laifin komai ba.
To kin ji mutsiyacin ko? Kin ji mutsiyacin ko? Har yanzu ba wai magana ke yi. Kin daji ko? To tunda yake na baka zaɓi ka ajiye aiki, ka ki ajiyewa, to je ka, na kore ka daga kamfani na.
Ranka daɗe, wannan ne kuma ba zai yi ba. Ba zan bar kamfanin ba.
Ubanka ne gina mun kamfanin? Ko na ce ubanka ne gina mun kamfanin?
Tony, wannan ai bai kai kai musanyen yawo da shi ba.
Fita mu daga kamfani na, matsiyacin banza! Idan na sake ganin ka a cikin kamfanin nan, ƙafafuwanka guda biyu ba za ka fita da su ba.
Ni fa duk duniya babu abin da ya fi mutunci na da darajata a ko'ina na shiga.
Al Hayat International bounces back with a bang, this time with a heart touching series on rape and child abuse.
Ta rasa yadda za ta samu 'yanci a ƙasar nan tamu, saboda azzalumai sun riga sun yi yawa a ciki.
Ba zai yiwu mu ringa zuba idanu ana keta haddin 'ya'yanmu da jikokinmu.
Ina tabbatar maka da cewa wankin hula zai kai ka dare, kuma labarin zai canza.
Ni da na fi so ka bari mu haɗa ta da 'yan sanda.
'Yan sanda?
Asaba, me nake gani haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me nake gani?
Akasi. Akasi.
Ka san fa an ce wai abincin masoyi daɗi ne da shi.
Duk karuwan da kuke bi ba su ishe ku ba, sai ka zo ka ci amanar yayan abokinka.
Komai lalacewar mafarauci ba zai fita daji a masa tsammanin zomo kawai zai kamo ba.
Abin da zaki mishi na tona min asiri zaki.
Akasi. Akasi. Executive Producer Hayatuddin Yakubu.
Su waye suka yi maka wannan raunin da ba za ka ɗau fansa ba?
Dan Allah ki duba baya, ki duba gaba.
Tambaya ko roƙo ko bara cikin addinin Musulunci haramun.
Wato kuna ɗaya daga cikin irin maha'intan malaman da ake baku amana kuna cutar da 'ya'ya ko?
Kin manta abin da na gaya miki a baya ne?
Ka san abin da suka aikata? A san fuskar wa fyaɗe fa. Ƙarya zan muku?
Subhanallah.
Duk wanda ka gani a tsakiyar daji cikin dabbobi ya san yadda zai kwaci kansa.
Duk wanda ya zalunci irin wannan, sai mu tabbata mun hana shi sukuni a gidan duniya.
Allah dakata.
Na gaya ma gaskiya ka iya da wani irin mutum ne kai, mugun mutum, azzalimi. Wani irin mara adalcin mutum ne kai. To duk abin da ka ga damar yi kai, na gaji.
Kin ci ubanki. Ni kake zagi?
Zan zo miki da salon kisa sabanin wanda aka sabe mai taurin kai irin ki.
Producer Yakubu Gwammaja.
Babu inda zan je har sai ka sa bindiga ka kashe ni. Domin zafin alburushi ne kaɗai ya rage wanda ban ji a cikin wanda ban ji a cikin ruhina ba.
Directed by Abdul Hamid Abdul Qadir Dan Jummai Kabuga. Akasi. Akasi.